Tashar Kundin Shahara.
Hakika a wannan lokacin idan ana maganar ƙayatattun fina-finan Hausa masu dogon zango, to dole ne shirin Labarina na kamfanin darakta Aminu Saira ya kasance a ciki. Kasancewar fim ɗin na Labarina ya tsaru sosai, kuma jaruman cikin fim ɗin suna matuƙar ƙoƙari wajen bawa labarin haƙƙinsa, inda shirin yake zuwa a tashar talabijin ta Arewa 24. Hakika shirin Labarina ya samu haziƙan jarumai irin su Nafisa Abdullahi wadda take amsa sunan Sumayya, da Maryam Waziri wadda take amsa sunan Laila, da Nuhu Abdullahi wanda yake amsa sunan Mahmud, da dai sauran jarumai da dama. To ga dai masu bibiyar wannan fim na Labarina sun san irin cakwakiya da badakalar soyayyar da ke gudana a ciki tsakanin Mahmud da Sumayya da kuma shigowar Laila ciki. Inda Mahmud ya kasance mutum mai tsantsar son duniya da butulci gami da rashin tausayi a cikin soyayyarsa da Sumayya wadda take masa soyayya tsakani da Allah. Kamar dai yadda ake cire SIM card daga waya idan za a canja wani, haka Mahmud ya cire soyayyar Sumayya daga zuciyarsa ya koma kan Laila, ba don komai ba saboda ta kasance ita mai kuɗi ce kuma za ta taimake shi akan babban burinsa a rayuwa na zama shahararren mawaƙi. Sai dai kamar yadda masu iya magana suka ce, idan ka san yau to baka san gobe ba. Kuma suka ce idan zaka gina ramin mugunta to gina shi gajere, domin ta yiwu a ƙarshe kai ne zaka faɗa cikin ramin. Kaga idan gajere ka gina to ba za ka cutu sosai ba. To daga ƙarshe dai ramin muguntar da Mahmud ya gina ya rufta da shi, inda ita ma Laila ta fasa aurensa sakamakon an yi bincike akan shi kuma an gano cewa shi shege ne, wato ɗan zina, wanda ba ta hanyar aure aka same shi ba. Inda ita kuma Sumayya ta hanyoyin ƙaddara ta zama mawaƙiya wadda ita kanta ba ta taɓa tunanin hakan ba, sannan kuma ta koma gurin tsohon saurayinta wanda a baya take ta wulaƙanta shi akan Mahmud, kuma ya karɓe ta hannu biyu kasancewar shi dama mutum ne mai haƙuri da gaskiya da riƙon amana. To wannan lamari ne da ya sa Mahmud ya zamo ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko, wato bai samu Sumayya ba kuma bai samu Laila ba, lamarin da ya jefa shi a cikin matsananciyar damuwa mai cike da dana sani. To a yau da safe ne kuma sai muka ga Mahmud ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Instagram inda yake cewa ba a yi masa adalci ba a cikin shirin na Labarina. Wanda wannan magana da yi ta ba wa mutane da dama dariya domin kowa ya ji daɗin abin da ya faru da shi a cikin fim ɗin, wanda har ma Ali Nuhu ya yi magana a ƙarƙashin wallafar ta Mahmud. Wannan dai shine hoton kamar yadda Mahmud ya wallafa a shafin nasa inda yake cewa gaskiya fa ba a yi min adalci ba a Labarina, inda Ali Nuhu yake masa dariya. Haba Mahmud, kai ma ka yi wa Sumayya adalci? Inda kuma mai gayya mai aiki wanda ya bada umarni a cikin fim ɗin wato Aminu Saira ya ce, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sa kafara, Allah ya sa ya zama darasi ga wasu. To wannan abu dai duk ya faru ne a cikin barkwanci, kasancewar shi fim ba gaske ba ne, wato ƙagaggen abu ne da ake shiryawa domin wani dalili na nishaɗantarwa, faɗakarwa ko ilmantarwa da sauransu. Inda a taƙaice za mu iya cewa shirin Labarina an shirya shi ne akan faɗakarwa, wanda muwa muke fata masu hali irin na Mahmud za su faɗaka, su gane cewa komai lokaci ne kuma Allah ne yake sarrafawa. Sannan kuma har abada ƙarya ce ake cewa ta ƙare, ba gaskiya ba.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.